Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai za ka ga nan wajen a haka idan ka shiga MetaMask kenan, bayan ka gama buɗewa ka yi komai. Ga nan wajen da na ja wannan abin inda aka rubuta wallet ɗin nan, shi za ka je ka taɓa shi haka. Kana taɓawa sai ka zo nan wajen ga add network ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa add network, to ga nan wajen da aka rubuta custom network, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, to ga abubuwan sun fito. Wannan inda na nuno maka shi za ka rubuta a nan. Nan wajen za ka rubuta ko, nan wajen za ka rubuta abin da dai za ka gan shi a wajen. Gashi nan rpc.coredao.org ɗin nan za ka sa a nan, sai nan chain ID, abin da yake a wajen shi za ka sa, sai nan wajen shi ma za ka saka ko, sai nan wajen ka saka abin da dai duka yake a nan. Idan ka gama sai ka danna wannan add ɗin. Kana dannawa kawai shi kenan. Idan ya fito za ka ga ya dawo nan. Za ka gan shi kamar inda ka ga wannan ya rubuta ko ɗin nan. Idan ka ga ya rubuta, sai ka zo kawai ka taɓa wannan wajen. Kana taɓawa haka, ka ga nan inda ya rubuta copy ɗin nan, ya yi copy kenan, sai ka fita. Idan ka fita sai ka koma cikin Satoshi ɗinka haka. Idan ka koma sai ka zo nan wajen me ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa me ɗin nan sai ka taɓa kan ko. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka ƙara taɓa ko a nan. Kana taɓawa nan wajen ka ga ya ce maka link address, sai kawai ka taɓa link address. Kana taɓawa, to nan wajen ka gani saboda na yi shi yasa ka ga nan wajen. To sai ka saka kai kana sakawa akwai asset password da ake sakawa, sai ka saka shi a nan wajen. Idan kuma misali ba ka saka asset password ɗin ba tun da, idan ka shigo nan wajen me ɗin nan, nan wajen me ɗin nan, to za ka ga nan wajen personal setting ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa ga asset password a nan, sai ka shiga za ka saka sabo. To wannan shine yadda za ka yi a taƙaice.